Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna ‘Ya Mace Kyautar Allah, kashi na 23, wanda Khaleesat Haiydar ta rubuta, Aminci WhatsApp Group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. Tana shiga ɗakinta wanka ta fara yi kafin ta canja zuwa night gown ɗinta ta kwanta, ta ɗauki wayarta ta buɗe WhatsApp. Ga mamakinta ta ga ya Aliyu ne. Ta ga ya Aliyu ya kuma buɗe message ɗinta amma bai yi reply ba. Jikinta ya yi sanyi sosai, lokaci ɗaya hawaye ya shiga sauko mata har da shashsheka. Wani message ɗin ta kuma yi masa ta ce, "Ka kula ni don Allah yaya, ba don komai ba, don na ji daɗi a raina. Reply don Allah, idan ka ga saƙona kai min reply mana." Daga haka ta ajiye wayar tana ci gaba da kukanta. Duk abin duniya ya taru ya yi mata yawa. Har 12 neman bacci ta yi ta rasa a idonta. Ta kuma jawo wayar ta buɗe WhatsApp. Ai kuwa ta ga ya mata reply da hmm kawai. Wani mugun daɗi ne ya lulluɓe ta, ta miƙe zaune da sauri kamar wanda ya yi mata wata maganar arziki. Ta tura masa reply kamar haka: "Yayanmu, me na yi maka ne ba ka son ka kula ni, please?" Ganin datar shi a kashe ne ya sa ta kashe ita ma ta ajiye wayar cike da jin daɗin reply ɗin da ya mata. Daga haka bacci mai daɗi ya ɗauke ta, ta mance damuwarta ma gaba ɗaya. Washegari ranar Alhamis ta tashi cike da farin ciki, ita fa yayanta ya yi mata reply. Tana idar da sallah ta jawo wayarta da sauri ta kunna data ta hau WhatsApp. Ta ga bai hau ba har lokacin. Ajiye wayar ta yi ta miƙe ta shiga wanka. Har 8 saura ba ta ji fitan dakta ba. Ga shi tana son sauka ta nemi breakfast don ƙarfe 8:30 take da lecture. Miƙewa ta yi daga ƙarshe ganin har 8 ta yi, ta sa hijab ɗinta ta fita daga ɗakin. Kwance ta same shi a falo yana kallo. Kamar munafuka ta ƙaraso cikin falon ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau." Daga haka ta nufi kicin ta ɗauki indomie ɗaya a store. Cikin 'yan mintuna ta fito daga kicin riƙe da plate ɗin indomie da ƙwai. Sai cup ɗin tea da ta haɗa. Binta ya da kallo har ta haura sama. Ya girgiza kai ya ci gaba da kallon shi. 8:30 ta sauko riƙe da jakar makaranta ta shigo falon tana kallon shi ta ce, "Sir, zan je gida gun mami na idan na dawo daga makaranta." Juyawa yana kallon ta kafin ya ce, "A'a." Ta haɗe rai ta ce, "Saboda me?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Na ce ba za ki ba." Juyawa ta yi ta fice daga falon kamar za ta tashi sama. Ya bi ta da kallo kafin ya yi murmushi ya kau da kansa. Suna zaune da Maryam a ƙarƙashin bishiya sun fito daga lecture, ta fito da wayarta ta buɗe WhatsApp tana duba message ɗinta. Ganin message ɗin yayanta ne da ta yi ba ƙaramin murna ya sa ta ba. Ta buɗe da sauri kamar haka: "Ya kike?" Maryam ta lura da yanayinta ta ce, "Ko kuɗi sa ya tura miki a akawun ne wannan farin ciki haka?" Murmushi kawai ta yi ba ta tanka ba. Ta tura masa reply da, "Yayanmu, ka gaya min garin da kake please." Tana tura masa ta mayar da wayar jaka tana murmushi tana kallon Maryam ta ce, "Me kika ce ɗazu?" Daga wannan lokacin yayansu bai kuma hawa online ba. Nan fa Afifa aka dawo gidan jiya. Duk ta rasa me ke mata daɗi, ga shi lambarsa ma baya shiga, ko da yaushe a kashe. Yau Asabar tana kwance a ɗaki, abin duniya ya ishe ta, ga ciwo da cikinta yake mata alamar period ɗinta. Dr. Sharif ya shigo ɗakin. Tun ranar Alhamis rabonta da sa shi a ido. Ta miƙe zaune, ya ƙaraso ya zauna a gefen gadonta ya ce, "An jima abokaina za su zo. Don Allah ina roƙonki, ki sauko ki tsaftace gidanki Zainab." Ta ɗan turo baki ta ce, "To wa zai taya ni?" Shiru ya yana kallon ta kafin ya ce, "Ok, to zan taya ki, ki taso mu je." Ta ce to, sannan ta miƙe ta ɗauki kaya mara nauyi a wardrobe ɗinta ta shiga bayi ta cire atamfar jikinta. Bin ɗakin ta yayi da kallo ya ga ko'ina ƙyalli yake tsabar gyara shi da take, amma falo kuwa duk ƙura. Ya san kicin ma darajar tana shiga ta yi girki ne ya sa take tsaftace shi. Ganin bata fito daga bayin ba har kusan minti 10 kenan, ya sa ya miƙe ya nufi bayin ya tura ƙofa. Tsaye ya ganta a gaban mirror daga ita sai hijab tana ƙoƙarin ɗaura gashinta waje ɗaya amma ta kasa saboda cikan shi. Zaro ido ya a tsorace ganinsa ta durƙushe wajen kamar za ta yi kuka ta ce, "Me ya haka sir?" Shigowa bayan ya jingina da ƙofa ya rungume hannayensa yana kallon ta. Ta saka kuka tana cewa ita dai ya fita.
Ƙarasawa kusa da ita ya ɗago ta, ta fasa masa ihu. Kasa daina kallon kyakkyawar fuskar ta yayi. Tuni jikinta ya ɗau rawa tana kare ƙirjinta ganin kallon da yake mata. Ya haɗe ta da bango lokaci ɗaya yanayinsa ya canja ta fashe da kuka ta ce, "Don Allah sir ka tafi, kayana zan saka kawai, yanzu zan fito." Ganin abin da ke saukowa daga ƙafarta ne ya sa shi jin wani takaici don bai yi niyyar ƙyale ta ba yau. Da ƙyar ya saita kansa sannan ya dakatar da abin da yake mata ya miƙe da sauri ya ficewa. Ita kanta bata san me yasa ya ƙyale ta ba, jikinta na rawa ta miƙe. Sai a sannan ta ga abin da ya gani, wato period ɗinta ne ya zo mata. A sanyaye ta gyara jikinta ta fito ɗaure da towel. Ta zauna a gefen gado har lokacin jikinta faɗuwa yake. Ta kusa minti 30 a zaune kafin ta miƙe ta ɗauki kayanta ta sa tana kallon agogo. Ta ga 11:30. Sai bayan azahar ne ta fito daga ɗakinta jiki a sanyaye, har lokacin babu kowa a falon. Hakan ya sa ta nufi kicin ta ɗauko sweeper da mopper da bucket ɗinsa ta fito falon. Shara ta soma yi, ta share ko'ina na babban falon kafin ta fara mopping ɗin falon. Kusan awa ɗaya ya ɗauke ta kafin ta gama sannan ta soma goge-gogen kayan wuta da ke falon. Ko'ina ya dawo sai sheƙi yake yi gwanin sha'awa. Ɗakinta ta tafi ta ɗauko burner da turare. Ta dawo falon ta kunna, tana durƙushe kusa da turaren ya sauko downstairs cikin ƙananan kaya. Tsayawa ya yi a jikin stairs ɗin ya rungume hannayensa yana kallonta. Murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, "Ko ke fa matar dakta?" Kasa kallonsa ta yi don wani mugun kunyarsa ta ji tana ji. Ya ƙaraso cikin falon ya durƙusa gabanta ya ɗago kanta ya ce, "Sannu matata, Allah ya miki albarka." Murmushi kawai ta iya yi ba ta ce komai ba. Ya miƙe ya ce, "Zan je zuwa gida. Zuwa anjima za mu dawo tare da abokan nawa." Kai ta gyaɗa masa ya ce, "Kin ci abinci?" Ta ce, "Yanzu zan ci." Ya ce, "Ok to sai na dawo." Daga haka ya nufi ƙofa ya fita. Afifa na gama aikin ta shiga kicin ta ɗaura girkin jollof sannan ta koma sama. Wayarta ta ɗauka ta kwanta ta buɗe WhatsApp tana dubawa ko Yaya Aliyu ya hau. Kamar a mafarki ta dinga kallon message ɗin da ya yi mata. Ya ce mata, "Kin fi kowa sanin garin da nake Zainab, ya su Mami da Abba?" Daɗi kamar ya kashe ta ta miƙe zaune da sauri tana kallon lokacin da ya yi mata message ɗin, ta ga ko awa 2 bai yi ba. Reply ta yi masa hannunta na rawa ta ce, "Don Allah yayanmu ka dawo, mun yi missing ɗinka." Ta tura masa haɗe da emotion ɗin kuka. Ga mamakinta sai ta gan shi a online bayan kusan minti 5 ya buɗe message ɗin da ya kuma ba a ɗau lokaci ba kafin ya yi mata reply da OK. Ɓata fuska ta yi ganin reply ɗin. Daga haka kuma ta ga ya sauka. A sanyaye ta ajiye wayar da ta kwanta hawaye cike a idonta. Bayan la'asar tana kwance ta yi nisa tunaninta ta ji shigowar motar Dr. Sharif. Gyara kwanciyarta ta yi, bayan minti 5 ya shigo ɗakinta ya ce, "Sauko ku gaisa da abokan nawa." Turo baki ta yi bata ce komai ba ta juya ta fita. Hijab ɗinta ta ɗauka ta sauko falon ta same su su kusan biyar a zaune a falon. Biyu kaɗai ta sani domin lakcarorinta ne a makaranta. Cike da jin kunya ta duƙa har ƙasa ta gaida malaman nata da abokansu. Suka amsa da fara'a suna tambayar ta ya gida. Malam Nasir ne ya ce, "Ɗalibarmu kuma sarauniyar kuka kenan." Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta. Sauran duk suka saka dariya. Ɗaya malamin nata ya ce, "A'a, ni ban taɓa ganin ta yi kuka ba. Zainab tana ɗaya daga cikin ɗalibanmu masu hazaƙa da muka fi ji da su, don ban san ko kuma haka ba ne a wajenku." Murmushi Dr. Sharif yana kallon ta ya ce, "Lallai kam, gwara da ka gyara sentence ɗin naka." Malam Nasir ne ya yi dariya sosai ya ce, "Ka ga mijinta ya ƙaryata hakan don ya san wace matar shi. Banda kuka da shiga cafeteria babu abin da ta iya, sai na ƙirga shigarta aji so nawa saboda ko da yaushe ina ba da assignment." Dariya kawai Dr. Sharif da Malam Nasir suke, ita kuma rufe fuskarta ta yi cike da jin kunya. Ganin ba daina tsokanar ta za su yi ba ya sa ta miƙe ta bar musu falon, ta shiga kicin ta ɗauki faranti ta ɗauko glass cup da drinks da ruwa ta fito ta ajiye musu. Ta nufi gun Dakta ta durƙusa kusa da shi kamar mai mai raɗa ta ce, "In zubo musu abinci sir?" Kallon abokanan nasa ya ce, "Wai a zubo muku abinci?" Duk suka ce, "Alhamdulillah, wannan ɗin ma ya isa ai." Daga haka ta haura sama ta shiga ɗaki ta yi kwanciyarta.
Da suka tashi tafiya misalin ƙarfe 5:30 ya shigo ɗakinta ya ce ta zo ta yi musu sallama. Kowannensu ya ba ta kuɗi mai yawa. Sai dai ba ta amsa ba, sai ajiye mata suka yi a nan kan center table. Godiya ta yi musu a kunyace kafin su fita ya raka su. Tana komawa ɗaki wayarta ta ɗauka don duk ta kasa samun kwanciyar hankali a kan Yaya Aliyu. Tana buɗe chat ta gan shi a online, ta tura masa message kamar haka: "Yayanmu." Bayan kusan minti 10 ta ga bai mata reply ba, ta yi masa ta kira shi ta WhatsApp, nan ma ta ya ƙi ɗagawa. Can ya yi mata reply ya ce, "Little sister, ya aka yi?" Zaro ido ta yi lokaci ɗaya ta yi murmushi ta mayar masa reply. "Don Allah yayanmu, ka kira ni da lambar ka yanzu, zan gaya maka wani abu." Ba a ɗau lokaci ba ya maida mata ya ce, "Me za ki gaya min?" Ta ce, "Ka kira ni in gaya maka please." Hmm kawai ya iya ce mata, ya mayar mata kafin ya sauka. Ta zuba ido ta ga kiransa amma shiru. Ta fi minti 30 tana jira amma babu. Kamar za ta yi kuka ta kuma login ta tura masa emoji na fushi. Ta ga ma ya kashe datan nashi gaba ɗaya. Kuka ta saki kamar ƙaramar yarinya kafin ta tura wayar daga kusa da ita. Washegari ranar Lahadi ta tada fitinar ita dai dole sai an kai ta gida. Ya share ta bai tanka mata ba. Daga ƙarshe ɓangarensa ya koma ya bar mata falon. Ta bi bayansa tana hawaye. A falonsa ya kwanta, yana ganin ta ya ce, "Kar ki zo ki takura min, ki bar ni na huta." Cikin kuka ta ce, "To ni na ce maka zan je gidanmu." Miƙewa ya bar mata falon ya shige bedroom. Ta bi shi da sauri, buɗe baki ya yana kallon ta. Ta rungume hannayenta tana kuka. Murmushi ya jawo study desk ɗin shi ya ɗauki medicated glass ɗin shi ya saka kafin ya ɗauki wani babban textbook ya sa a gaba yana dubawa. Ta fi minti 20 a tsaye har a san a ɗakin. Ya miƙe kamar zai ɗauki abu a gaban mirror ya fusgo ta, ta zaro ido ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, yanzu zan tafi." Da ƙyar ta iya fusge kanta ta gudu daga cikin ɗakin. Da yamma kamar wasa ta ce bari ta gwada lambar kiran Aliyu da lambarsa na UK da sabon SIM ɗinta don ba shi kaɗai take da shi da airtime ba. Ga mamakinta ta ji ya shiga, ta zaro ido ta miƙe zaune gabanta na faɗuwa. Ya ɗan ɗau lokaci kafin ya ɗaga, cikin sanyayyen muryarsa ya sallama, amma ta kasa amsawa tsabar murna da jin muryar shi, kuma tana tsoron kada ya katse idan ya ji ita ce. Ya ce, "Hello." Nan ma ta ƙi cewa komai, ya ɗan yi jim kafin ya katse. Wani tsalle ta doka cike da jin daɗi. Daidai nan Dr. Sharif ya shigo ɗakin ya kalle ta. Ganin mood ɗinta ya ce, "Duniyar ta yi miki daɗi ko?" Turo baki ta yi ba ta ce komai ba. Ya ce, "Ki shirya sai in kai ki gida, amma ba za ki daɗe ba." Miƙewa ta yi ta ce to. Wasu kayan ta fiddo ta nufi bayi, ya bi ta da kallo har ta shiga ta saka key ta kulle. Murmushi ya juya ya fita daga ɗakin. Supermarket suka fara shiga suka yi siyayya sannan suka nufi hanyar gidan. Ƙarfe 5 suka shigo falonsu, ya zauna a kan kujera, ta haura sama don babu kowa a cikin falon. Ɗakin Mami ta shiga ta same ta ita da su Jidda, ta rungume su cike da jin daɗin ganinta. Mami ta ce, "Daga ina kike?" Ta ce, "Shi ya kawo ni Mami, yana falo." Mami ta ce, "To sannunku da zuwa." Ta ce, "Mami, yayanmu fa?" Mami ta miƙe ta ce, "Waye kuma yayanku?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya Aliyu mana." Hararta Mami ta ɗauki hijab ta ce, "Ba ki lura da shi a bayana ba kenan." Tana kaiwa nan ta fice don zuwa su gaisa da sirikin nata. Afifa tuni har hawaye ya cika idonta tana kallon su Jidda ta ce, "Anty Jidda, kuna waya da shi?" Jidda ta girgiza kai ta ce, "A'a, amma yana UK kuma muna chat da shi." Jin haka ya sa ta wuce wayar Jidda da sauri ta fice daga cikin ɗakin. Ta shige nasu, tuni Jidda ta miƙe tana cewa ta ba ta wayarta. Afifa ta sa key a ɗakin kafin ta buɗe wayar tata ta hau WhatsApp da sauri. Chat ɗin da suka yi ta shiga dubawa tun daga farko. Sosai ta ga yake chat da 'yar uwar tashi kusan kullum. Ga mamakinta sai ta ga kusan kullum ɗin sai ya tambayi Jidda ko sun haɗu da ita a makaranta. Jidda ta ce suna haɗuwa kuma ko da yaushe tana tambayarsa. Murmushi ya tura mata ya ce tana masa text ko da yaushe amma bai fiye yi mata reply ba. Yana daurewa ne kawai yana share ta. Tambayarsa Jidda ta yi, "Saboda me?" Ya mayar mata ya ce, "Saboda tana fama min ciwon da ya ƙi warkewa a cikin zuciyata, ni kuma ba zan iya ba."
Saboda na sha wahala a kanta ba sosai ba. Jidda ta tura masa fuskar tausayi ta ce, "Kawai ka yi blocking ɗinta yayanmu, hakan zai fi, kaga ba za ta sake ganin ka ba." Ya ce, "Ko?" Ta mayar masa da ta ce, "Allah kuwa." Ya ce, "Ok, to shi kenan, zan yi ƙoƙarin yin haka." Jikin Afifa ne ya sanyi sosai lokacin ɗaya hawaye ya cika idonta. A chat ɗinsu na jiya ne ta ga Jidda na tambayarsa lokacin da zai dawo. Ya mayar mata ya ce, "Zan dawo amma sai nan da shekaru 7 idan Allah ya yarda. Kafin nan duk wani ciwo da ke cikin zuciyata ya warke. But tsakanina da ke ne wannan maganar, kar ki gaya wa ko da mami ce." Jidda ta tura masa emoji na rashin jin daɗi ta ce, "Ka yi haƙuri yayanmu, kar ka ce sai nan da shekara 7. Ka manta abin da ya wuce kawai, ka fuskanci rayuwarka ta gaba. Dama Zainab Allah ya yi ba matarka ba ce a rubuce. Allah zai maka musanyar alkhairi. Ƙila ma ita ɗin ba alkhairi ba ce a gare ka, shi ya sa Allah bai baka ita ba. Allah zai baka wacce ta fi ta. Please yayanmu, ka dawo gida. Lokaci ya yi da za ka zo kai ma ka yi aure, ka zauna a gidanka. Zainab ta zama kamar tarihi ce a wajenka, tunda ita ma yanzu haka tana zaune da mijinta lafiya yanzu." Ya mayar mata da cewa, "Thank you sister, sai ki zaɓa min matar da kika ga ta dace da ni. Don ni yanzu ba duk wacce aka haɗa ni da ita ma daidai ne, don ban san yadda zan fara neman mata ba yanzu." Jefar da wayar Afifa ta yi kan gadon ta dinga rusa kukan baƙin ciki. Banda bubbuga ƙofa babu abin da yayin nata suke mata, suke kiranta amma ta ƙi buɗewa. Sai ƙara sautin kukan nata ma da ta yi. Muryar Mami ta ji tana kiranta ya sa ta miƙewa. Tana kuka sosai ta buɗe ƙofar. Mami ta ce, "Lafiya, me ya same ki?" Rungume maminta ta yi tana kuka sai ta ce, "Mami, kina ganin Anty Jidda take cewa yayanmu a cikin chatting. Wai ni ba alkhairi ba ce a gare shi, shi ya sa bai aure ni ba. Wai ya manta da ni, ya yi blocking ɗina ma gaba ɗaya, kuma ya yi aurensa kawai." Muryarta na rawa ta ƙare maganar cikin kuka sosai. Daga Sadiya har Mami suka juya suna kallon Jidda da hanjin cikinta ya kaɗa. Mami ta ce, "To sai me? Sa ji da munafuncinsu kawai su gama." Wani mugun kallo Mami ta shiga yi ma Jidda ta ce, "Algunguma kawai munafuka. Dole ku nuna mata ba ubanku ɗaya ba kenan. Na san akwai rana irin ta yau da zai zo." Daga haka ta ja hannun Zainab suka fice daga cikin ɗakin tana kuka. Ta nufi ɗakinta da ita. Ta shiga lallashinta, da ƙyar ta haɗiye kukan nata. Mami ta miƙe ta fita daga cikin ɗakin bayan ta tabbatar ta yi shiru. Kwanciya ta yi a kan gadon Mami tana sauke ajiyar zuciya. Bayan isha Dr. Sharif ya dawo tafiya da ita. Tana zaune a ɗakin Mami bayan ta ɗan ci tuwon da aka zuba mata kaɗan, Mami ta shigo ta ce, "Tunda ba za ki ci ba, ki tashi ki wanke hannu ki tafi, mijinki ya dawo." Ɓata fuska ta yi ta ce, "Ni a nan zan kwana Mami." Wani kallo Mami ta watsa mata ta ce, "Ki tashi ko sai na yi ƙwallo da ke. Ke ki kwana ki min me a gidan?" Miƙewa ta yi hawaye cike a idonta ta shiga bayi ta wanke hannunta ta fito. Mami ta ce, "Ki tafi ki sallama da abbanku, sai ki ɗebo muku abincin a kicin." Wayarta da jaka da hijab ta ɗauka fu ta fice daga ɗakin ta nufi falon Abba. Zaune ta same shi da Dr. Sharif. Ta yi wa Abba sallama suka fito tare da Dakta ɗin. Sai da suka sauko downstairs sannan fuskarta a ɗaure ta ce, "Wai za ka ci abinci?" Girgiza mata kai kawai ya yi suka fita daga falon. 9 saura suka isa gida bayan ya biya ya siya musu gasassun kaji da fura. Yana gama fakin ya juya yana kallon jajayen idanuwanta ya ce, "Kukan me kika yi?" Kamar jira take yi ta fashe da wani kukan ta ce, "Ba Anty Jidda ba ce ta ce ma yayanmu ta WhatsApp wai ni ba alkhairi ba ce a gare shi, shi ya sa bai aure ni ba, kuma ya manta da ni ya yi blocking ɗina a WhatsApp ɗin ma." Wani cikin matsanancin kuka ta ƙare maganar. Taɓe baki ya kashe motarsa ya zare key ɗin kafin ya buɗe motar ya fice ya nufi cikin gidan riƙe da ledar shi. Sai da ta kuma cin kukanta a motar kafin ta fita ta rufe ita ma ta nufi cikin gidan. Falo ta same shi a zaune ya zuba kajinsa a filet yana ci yana kallon labarai. Fu ta haura sama kamar za ta tashi sama. Ya yi ‘yar dariya ya ɗauki drink ɗinsa ya sha. Tana shiga ɗakinta wayarta ta fiddo ta buɗe WhatsApp. Voice note ta shiga yi ma Aliyu. Kamar haka tana kuka, "Yayanmu, shi ne Anty Jidda za ta ce maka Ni ba alkhairi ba ce a gare ka ka yarda ko? Har da wani cewa ka yi blocking ɗina a WhatsApp ka mance da ni ko? Dole mana wata rana za ku nuna min ba ubanmu ɗaya da ku ba. Kuma yau yau ka yi blocking ɗina kuma ni ma ba zan ƙara yi maka magana ba, zan yi blocking ɗin naka insha Allahu. Tura masa ta yi ta jefa wayarta ta faɗa kan gado tana ci gaba da aikinta da ta saba. Gajiya ta yi da kukan ta miƙe ta nufi bayi, daga ƙarshe ta yi wanka ta fito ta canja kaya zuwa night gown ɗinta ta yi jigum, sai kuma ta ji cikinta na ƙugi. Miƙewa zaune ta yi tana kallon agogo ta ga 11 ya wuce har da rabi. Ta miƙe ta ɗauki hijab ɗinta ta sa ta fita daga ɗakin ta sauka downstairs. Kwance ta same shi a falo ya ƙure AC yana kallon wani American movie. Ta ƙaraso falon tana kallon plate ɗin da ya zuba kaza. Ta ga ya ɗan rage kaɗan. Kallon shi ta yi ta ce, "Sir, ina nawa yake?" Ya juya ya ɗan kalle ta kafin ya ci gaba da kallonsa ya ce, "Ban san za ki ci ba, na ba masu gadi." Ta zaro ido ta ce, "Prof fa?" Ya ce, "Har shi na haɗa, but ga wanda na rage can." Haɗe rai ta tana kallon shi kamar za ta yi kuka. Ya shafa kai idonsa na kanta ya ce, "Ga su can ki ɗauka." Juyawa ta yi a fusace ta nufi stairs, ya maida dubansa ga kallon da yake. Kwantawa ta yi amma bacci ya gagare ta sai juye-juye take. Ganin ba za ta iya kwana da yunwa ba ya sa ta kuma miƙewa ta sauko falo ta nufi kicin. Ya bi ta da kallo har ta shiga kicin ɗin. Tea ta haɗa ta ɗauki bread da ke kan firij ta fito. Ya yi dariya ya shiga yi duk da ba kallonta yake ba. Ta san da ita yake. Bata ko kalle shi ba ta haura sama. Ta gama shan tea ɗin kenan ta ga wayarta ya yi haske alamar kira. Don ita ko da yaushe wayarta tana silent. Ta miƙe ta nufi gun wayar da mamaki ganin dare ya yi sosai. Zaro ido ta yi ganin lambar yayansu. Ta murza ido ta tabbatarwa kafin ta washe baki ta ɗauki wayar da sauri kar ya katse. Sai kuma ta haɗe rai daga kiran ta ɗaga kiran da ya yi mata ta kara a kunne. Cikin sanyayyen murya ya ce, "Zainab." Wani daɗi ta ji ya ratsa ta, gaskiya ta yi missing ɗin yayan nata ba sosai ba. A hankali ta ce, "Na'am." Ta ji ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Ki yi haƙuri na kira ki da a wannan lokaci. Na san ba kya bacci da wuri ne. Ki ɗauki permission a wajen mijinki domin mu yi magana. Ko kuma na bari sai gobe?" Turo baki ta yi ta ce, "Baya nan, ni kaɗai ce." Ya ɗan yi shiru kafin a sanyaye ya ce, "Ita Jidda ce ta ce miki ba ubanmu ɗaya ba, Zainab?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ga shi ana nuna min, ai ba sai an fito fili an faɗi ba." Cikin rashin kuzari ta ji ya ce, "Zainab." Ta ƙi cewa komai. Ya ce, "Ba na son in kuma jin wannan furucin daga bakinki. Mu ɗin nan 'yan uwan juna ne. Jidda ba ta gaya min haka da wata manufa ba. Amma dai a madadinta ina ba ki haƙuri sosai." A hankali ta ce, "Shi ne dama kana ganin text ɗina kake share ni. Ashe ita ce ta ce ka daina min magana ko?" Girgiza kai ya yi ya ce, "Gaskiya ba don haka ba ne, kawai dai bai cancanci a ce muna chatting da matar aure ba ne, Zainab. Kin ga kina da aure, bai kamata ba. Yanzu dai kin haƙura?" Ta shiru kafin a hankali ta ce, "Don Allah yayanmu yaushe za ka dawo?" Ya ce, "Zan dawo amma ba yanzu ba." Ta ce, "To sai yaushe?" Ya ce, "Gaskiya dai yanzu ba yanzu zan dawo ba, ki yi kwanciyarki kin ga dare ya yi." Da sauri ta ce, "Ni kaɗai ce fa a ɗakin." Bai tanka mata ba ya ce, "Gaskiya ne, sai da safe dai yanzu." Cike da shagwaɓa ta ce, "Yayanmu." Kwance yake a falo da abokanansa biyu Turawa, ɗaya ɗan uwansa ne ɗan Afirka, amma sai da ya miƙe zaune don lokaci ɗaya ta kashe masa jiki da muryar da ya yi. Ya yi missing ɗinta gaba ɗaya. Da ƙyar ya ce, "Zainab, ki je ki kwanta, kin ga ina wani aiki ne yanzu." Da sauri ta ce, "Na me yayanmu?" Lumshe ido ya yi ya katse wayar kafin ya kashe wayar gaba ɗaya. Abokinsa ɗan Freetown da yake kallonsa ya taɓe baki ya ce, "Kana ba ni mamaki, don me yarinya ta yi aure ba za ka cire ta a cikin ranka ba? Kai ko haushin ƙinka da ta yi ma ba ka yi. Da ni ne kai, da tuni na watsar da ita da batunta ma gaba ɗaya. Ga yara kyawawa 'yan ƙasarku da ke karatu a nan, me ya sa ba za ka yi ta bin wata yarinya tana wulaƙanta ta?"
Ya ba shi amsa da cewa, "Haba Ahmad, eh na san matar wani ce Zainab, but amma ina so ka sani sonta a jini na yake, sonta a hankali ya dinga ginuwa a cikin zuciyata har ya kai matsayin da yake yanzu. Don haka har yanzu ina matsayin faɗa da zuciyata ne akan na cire sonta daga cikin raina. Sai dai fa tuni ni na haƙura da aurenta, ko da kuwa yau a ce min sun rabu da mijinta ga tana aura, ni ba zan iya aurenta ba saboda ra'ayina gaba ɗaya ya canja. Sai dai har yanzu ina ji saboda 'yar uwata ce." Ahmad ya taɓa baki ya ce, "Ai sai ka yi ta fama." Murmushi Aliyu ya ce, "Bari zan baka labarin irin rayuwar da muka yi da Zainab gidanmu." Daga haka ya miƙe ya koma gun abokanansa Turawa da ke ta aiki a laptop. Zainab kan tun da ya katse wayarta ta kafa ma wayar ido a sanyaye kafin ta ajiye ta kwanta ta ja bargo, sai dai hawayen da take ta ƙoƙarin kuɓucewa ne sai da ya zubo mata. Daga haka ta fara kuka. Ta yi mai isarta kafin bacci ya yi awon gaba da ita. Washegari da asuba ta farka, sai dai ba ta da niyyar miƙewa tunda ba sallah take ba. Ganin 6 ta yi ya sa ta miƙe ta nufi bayi ta wanke baki ta yi wanka ta fito. Komawa ta yi za ta kwanta. Bayan ta gama shafe-shafenta ta tuna tana da test ɗin course ɗin Dr. Ahmad. Kallon agogo ta yi kafin ta miƙe, ta fita daga ɗakin ta nufi ɓangaren Dr. Sharif. Zaune ta same shi a kan darduma ya tanƙwashe ƙafa, Ƙur'ani a gabansa yana karatu cikin Suratul Tauba cikin sanyayyen murya mai daɗin sauraro. Zaunawa ta yi a gefensa ta tanƙwashe ƙafa ita ma ta tallafi kuncinta tana kallonta. Sai da ta tuna yayanta don shi ma duk safiya haka yake yi. Sai da ya kai aya 5 kafin ya juya yana kallonta ya lumshe ido jin ƙanshi mai daɗi da take yi tashi a jikinta. Ta sunkuyar da kai ta ce, "Ina kwana sir?" Ya buɗe idanunsa ya ce, "Lafiya lau, ya aka yi?" Turo baki ta yi ta ce, "To ba zan shigo ɗakin mijina ba kuma?" Ya zaro ido yana kallonta da mamaki kafin ya yi dariya ya rufe Ƙur'anin da ke gaban shi ya ce, "Yau kuma ni ne mijin naki?" Murmushi ta yi ta sunkuyar da kai. Ya ce, "Yanzu dai faɗi abin da ya kawo ki, don na san ba haka nan kika zo ba. Meye matsalar?" Rufe fuskarta ta yi ta ce, "Sir, ka ga yau muna da test ɗin course ɗinka, ni kuma ban san me zan rubuta ba." Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar tana kallon shi. Ya ce, "To me zan miki?" Marairaice masa ta yi ta ce, "Sir, friend ɗinka ne, don Allah ka kira shi ka tambaye shi question ɗin da zai ba mu sai in karanta a wajen kafin na je." Wani kallo ya shiga yi mata kafin ya ƙalla mata harara ya ce, "Amma dai ba ki da hankali." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Sir, don Allah fa." Girgiza mata kai ya ce, "Tashi ki tafi ki karanta duk abin da kika ga za ki iya karantawa na semester nan da kuka yi." Haɗe rai ta tana kallon shi, sai kuma ta miƙe kamar za ta tashi sama ta fice daga ɓangaren ta nufi ɗakinta ta yi kwanciyarta. Ƙarfe 8 saura ta gama shirinta ta sa hijab ta sauko falo don dafa indomi. Zaune ta same shi a falon cikin shirin fita ofis yana shan kofi yana kallo. Ta nufi kicin, cikin 'yan mintuna ta fito riƙe da plate ɗin indomi ta nufi stairs. Binta ya yi da kallo kafin ya ce, "Kin gama karatun?" Banza ta yi masa ta haura sama abinta. Ya yi murmushi ya ci gaba da shan kofi ɗinsa. Tana jin fitarsa ta sauko ita ma riƙe da jakar makaranta. Ta ga kuɗin da ya ajiye mata a kan center table ta ɗauka ta fice daga falon ta kulle ƙofar. Direbanta na ganin ta ya miƙe ya nufi gareji da sauri don fito da mota. 5 saura na yamma ta dawo gida ta same shi a zaune a falo sanye cikin ƙananun kaya yana danna laptop ɗin shi. Kamar ba za ta gaishe shi ba cikin murya can ciki ta ce, "Ina yini?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya lau, ya test?" Share shi ta yi ta haura sama abinta. Tana fitowa daga wanka ta sa ƙananun kaya ta yi kwanciyarta don ba ta jin yunwa. Wayarta ta ɗauka ta ce bari ta kira yayanta da sabon lambar da ko zai shiga. Ai kuwa tana kira ya shiga. Lokaci ɗaya ya ɗauka ta ji ya yi mata sallama cikin sanyin murya. Washe haƙora ta yi ta ce, "Hello." Ƙin amsawa ta yi har ya katse. Dariya ta shiga yi kamar wata mara hankali. Sai da ta ga ya kuma kiranta ta zaro ido kafin ta ɗaga da sauri ta kara a kunne. Ta yi shiru, ya ce, "Waye wannan ne?" Nan ma ta ƙi cewa komai. Ta ji ya yi tsaki ya kashe wayar. Wani daɗi ta ji sosai, murmushi take. Da daddare ta kuma kiransa. Har ya gama ringing bai ɗauka ba. Sai da ta kira sau uku kafin ya ɗaga. Ya sallama ta ƙi cewa komai. Ta ji ya ce, "Zainab." Zaro ido ta yi ta kuma ta fashe da dariya. Juyawa yana kallon Ahmad da ke kallon su kafin ya yi murmushi. Ya yi tagumi yana sauraron dariyarta. Har sai da ta gama sannan ya ce, "Sannu." Ta ce, "Yayanmu, dama ka san ni ce?"
Ajiyar zuciya ya sauke kafin a hankali ya ce, "Ke fa matar aure ce Zainab, bai kamata kina kirana ba." Haɗe rai tai ta ce, "Kamar yaya? To ba yayana na kira ba?" Ya ce, "Eh, yayanki kika kira, amma ba ko da yaushe za ki dinga kirana ba. Sannan kiran da ke tsakanina da ke yanzu na gaisuwa ne kawai, shi ma sai idan mun kwana biyu ba mu gaisa ba, ba kiran hira ba." Jin ta yi shiru ya ce, "Kin dai gane ko?" Jin shiru ya sa ya ce, "Kina ji na?" Wani kuka ta fashe da shi har da shashsheƙa kafin ta kashe wayar gaba ɗaya ta jefar a kan gado. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.